Yayi.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, yau kwana na huɗu kenan, Laraba 8 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 17 ga watan April shekara 2024 shekara ta miladiya. To a wannan zama muna karanta wannan littafi Muqaddima na Ibn Salah, wanda ake littafi ne wanda ke ma'arifati anwa' ulumul hadith, sanin nau'uka na ilimi da ya tattaru da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah yake gaya mana cikin Qur'ani: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. To masu sabawa al'amarin Allah su ɗauki saunar su kan wata fitina ta same su, ko wani azaba mai raɗaɗi ya same su. Kuma Allah ya gaya mana cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda yake saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shirya ya bayyana gare shi, kuma ya bi hanya wadda ke ba hanyar mumunai ba, to za mu jibinta mishi abin da ya jibinta, kuma mu sadar da shi jahannama, kuma tir ta zama makoman mutum. Allah tsare mu daga jahannama. Allah ya ce muna: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wanda kuka ke imani, in wani fasikin mutum ya zo muku bi naba'in, da wani labari, to ku nemi bayani, ku nemi gaskiyar al'amarin, domin ko kakku shafi mutane da jahilci akan abin da kuka aikata, kuma kuna masu nadama. Wanda ya nuna kenan ana iya sanin fasiki, kuma ana iya sanin gaskiyar mai magana. Abinda kawai Allah ya yi alkawalin zai tsare shi ne littafin shi. Allah ya ce muna: innahu lakitabun aziz, littafi ne mabuwayi, la yati al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Duk wani abu wanda yake batil, ba gaskiya ba, ko kuskure, baya zuwa mishi ta gaban shi ko ta bayan shi. Tanzilun min hakimin hamid. Wato wani abu ne da Allah ya saukar daga mai hikima kuma wanda ake yawan godewa. To yau za mu shiga cikin fa'ida ta ƙarshe ta takwas game da abubuwan da suka tattaru da hadisi wanda yake ingantacce a wurin malaman hadisi wanda suka yadda da shi. Mun ce alhadisu sahih huwa alhadisul musnad. Hadisi ingantacce shine dai wanda yake al-musnad, wanda yake da isnadi, alladhi yattasilu isnaduhu bi naqli al-adl ad-dabit, wanda yake mutum adili wanda ya haddace abin da yake faɗa, ya ruwaito shi daga wani irin shi ila muntahahu, har zuwa ƙarshen shi, wato har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yakuna Shazan wala mu'allalan, kuma kada ya zama shazi, kuma kada ya zama yana da wata illa. Wannan shine hadisi sahihi wanda aka yadda tsakanin malaman hadisai da fuqaha sun yadda shine hadisi ingantacce wanda ake cewa hadisun sahih. Sai ka muna bayani wannan hadisi nan da ake cewa sahihi, kuma fa in an zo gonar hadisai sai a same su darajar su daban-daban daban-daban daban, wani yafi wani inganci. Kaman ka ce mutane masu tsawo, dogayen mutane, to wani yafi wani ko?
In ka ce gajerun mutane, kuma wani ya fi wani. To haka hadisai suke, ba wai abu ɗaya ba ne. Har ya zama maganar malamai ta doku akan wane silsila ya fi inganci. Kowa yana da nashi gwargwadon iyakan sanin shi da ilimin hadisi, kowa na da nashi. Ya ce amma dai ka yi shiru ka bar wannan magana. Na biyu, sun nuna muna cewa fa dan sun ce hadisi sahihi ne fa, a haƙiƙanin al'amarin zai iya zama ba haka ba. Kuma in sun ce mana hadisi ba sahihi ba ne, zai yi a haƙiƙanin al'amari kuma zai yi ba haka ba ne. Su sun dogara ne ga zahiri, kuma shari'a ta ce mu yi aiki da mai da zahiri. Na uku, sun ce muna ba mai iya inganta hadisai daga zamanin shi, yanzu shekara 802, domin wa'annan sharuɗan nan, alhadith almusnad alladhi yattasil isnaduhu bi naql al-adl ad-dabit an al ila muntahahu wa la yakunu shadan wala mu'allalan, wa'annan sharuɗan ne zamani ya zo ya gusar da wa'ansu. Ba ka samun hadisi sahihi bayan su, sai dai in zaka canja tarifi, ka cire wa'ansu sharuɗan, ka narka shi, ka sauƙaƙa shi. Amma da in sharuɗan nan ake bi, zamani ya wuce. Wa ya gaya mana wannan? Shi wannan Ibn Salah ya ce ya zo har malaman hadisan ma da wuya za ka samu kana da mushkila ko kalima gariba fil hadis, kana neman wanda zai warware maka ita ka rasa, sai 'yan kaɗan suka rage. Ilimin ya kusan ɓacewa. Sannan daga baya da ya zo yi wannan, sai malamai suka tashi suna ta koyon ilimin hadis, aka samu huffaz ba da hu. Ina so akwai wani bawan Allah cikin ku, ban san kowaye ba, ya rubuto wasiƙa, ya karanta wani littafi wanda Muhammad Kabir Ibn Umar bin Muhammad ya yi. Cikin littafin shi ya yi bayani kan cewa shin ana iya inganta hadisi ko ba ya iya inganta shi a wannan zamani. Ya ce a cikin shi akwai malamai wafaqo Ibn Salah, walakin jumhur qad khalafuhu. Mafi yawan malamai sun ce a'a, na iya yi. To cikin malaman da suke za a iya itibari da su shine Ibn Kathir, Al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo maganan shi, Az-Zarkashi ya kawo maganan shi, sannan akwai Al-Iraqi ya kawo maganan shi, Al-Jazari ya kawo maganan shi, Ibn Hajar ya kawo maganan shi, to As-Suyuti an kawo maganan shi, Ahmad Shakir shi duk na kwanan nan ne, As-Sakhawi kuma duk ya kawo maganan su. Duka wayannan sun zo bayan Ibn Salah ne dukansu. To Zarkashi a cikin abin da ya faɗa, ya ce ba su samu wannan ma da yake sharhin wannan hadisin cewa akwai malamai wayanda suka yi shi, ya ce bai samu ba. Walam najid liman taqaddama fiha tasihan, la, ya ce bai samu wani wanda ya wannan magana daga salaf wanda ya wannan magana ba banda shi Ibn Salah. Shi Zarkashi ya faɗi wannan, amma ya ce illa anna sharɗan ladhi zakarahu an-Nawawi, sharaɗin da Nawawi yake faɗan shi ma'khudhun min ta'lil Ibn Salah, wanda aka ɗauka daga abin da Ibn Salah ya ba da dalili, wa zahir annahu la yukhalifu fihi inda wujudihi. Yace bai saɓani da Ibn Salah in an samu wannan sharaɗin. Saboda haka me sharaɗin shi? Yace kun ce wanda ya haddace wannan hadisin shi kaɗai ne sahihi, wanda ya zo da shi a rubuce a littafi ba sahihi ba ne, ko ba ka ce ba? An yi tafaki shi ne adapt dabit. Sai Ibn Salah ya ce a wannan zamaninsu sun duba duka muhaddithin duka, in ka je neman hadisin Bukhari a wurin shi ko hadisin wani abu, sai ya zo maka bima fi kitabihi, bima shine illar. Shin Nawawi ya kwance wannan illan da ya inkarin haka? La, ya kwance ba. Saboda haka alhukmu ma'a Illatihi, hukunci yana nan tare da me? Illar shi. Amma yau da zaka kawo mana mutum yau yana da sanadin ha zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, adlad dabit, ya san su dukkan su da adalan su da komai, sai mu ce eh, ya cika wannan sharadin adlad dabit. Amma kuma me za mu zo mu karanta magana a cikin al-Mustasfa na Ghazali game da adala. Jiya na fara karanta muku da wannan, me yake da suna, Mike din ne, abinda Aljuwaini, Imam al-Haramain, ya faɗa game da adala. To yau athamina, fa'ida ta takwas ta ƙarshe shine ya ce idza zahara bima qaddamnahu, in ya bayyana ga abinda muka kaddama na wayannan fa'idodi, inhisaru tariqi ma'rifati sahih, cewa hanyar sanin hadisi sahihi wal hasan al'an sun taƙaita, inhisar sun taƙaita fi muraja'ati sahihain. In kana son hadisi sahihi akan wannan sharuɗan, sai ka koma Bukhari da Muslim wa ghairihima min al-kutub al-mu'tamada, da wa'yansu Bukhari da Muslim a cikin littattafan nan da aka dogara a kansu. Fa sabilu man arada al-amal aw al-ihtijaj bidhalika, saboda ka hanyar wanda yake so yi aiki ko ya kawo hujja da shi, idza kana mimman yasubu lahu al-amal bil hadith, in ya kasance yana cikin wa'anda ya halatta da gare shi ya aiki da hadisi, aw al-ihtijaj bihi, ko ya kawo hujja da hadisi, lidhi madhhabin, ga wanda yake da wata mazhaba yana so ya hujja da hadisi, kuma yana son hadisin nan nashi ya zama sahihi, to alaihi an yuraja ila aslin. Wayannan littattafai da yace al-mu'tamada al-mushtamala, wayanda a imman su nassu ala tashih, sune hadisai duk wani bayan su sai dai tashihin shi, amma ba sahihi ba. Zai zo ya bayani ba sahihi ba. Inda kana son sahihi, ka koma sahihai ko ka koma kutubul mu'tamada, a cikin su kuma wanda aka nassa sahihi ne, don akwai wanda ba sahihi ba. To wannan an yarja ila aslin qad qabalahu huwa aw thiqatin ghairihi bi usulin sahiha muta'addida. Yace to in kana so ka koma Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmizi ka ɗauko hadisi sahihi, to littafin nan ka je kuma ka yi muƙabala da usul, ainihin littattafan na asali as-sahiha al-muta'addida, kuma wanda aka gurzo su da yawa, masu yawa, marwiyatin bi riwayatin mutanawwi'a, wanda aka ruwaito littattafan da ruwayoyi masu yawa, liyahsula lidhalika, domin ka samu ma'a ishtihari hadhihi al-kutub, tare da cewa littattafan nan sun samu shuhura, wa bu'diha, kuma su yi nisa, an tuqsadu bit tablil, dan a nemi cewa a yi wani canji au tahrif ko a canja harufanta. Athiqatu ko bi sihhati mattafaqat alayhi tilka usul, domin a samu yadda da cewa eh, wannan littafin na Buharin nan shine, domin lokacin suna da matsala, ba gurza littafi ake ba, nusakh za a ba mutum kuɗi ne a ce ka rubuta Buhari, ya ta rubutawa, suna yin kuskure, suna yin tahrif, suna yin tabdil, amma wani lokaci ba da gangan ba ne. Saboda haka Buharin da kake da ya ce kafin kai hujja da hadisin Buhari sai ka ɗauko asalin Buhari mutanawwi'a wanda aka rubuto su rubutu da yawa. Yanzu kuna ganin muna da Darul Kutub al-Arabiyya, Darul Andalusi, Darul ko kowane yana buga Buhari ko sun buga. To ka irin su wanda aka rubuto ka ɗauko su ka haɗa, ka tabbata hadisin nan duk ya ce a dukansu ba a canja ba kafin kai hujja da shi. To a yanzu an buga Bukhari, an yi muƙabala nusa ta asali da wanda ma ake cewa da hannun shi, shi ne ake kira at-tahqiq, an yi shi. Saboda haka wannan matsala da suke da shi, mu yau bamu da wannan matsala cewa za ka iya buga littafin hadisin Bukhari cikin intanet ko cikin littafi, yaka za ka ga lafzin nan in muhaqqaq na yin tahqiqin shi, za ka ga in akwai tahari za a ce maka nusha ba gashi abin da aka gani nusha kaza. Wato yana koya mana nan tariqul tahqiq, Cewa littattafan nan ma kuma ko da yake sahihai na cikin su, ba za ka cewa hadisi sahihi ba ne ko lafazin shi sahihi ne, sai kai muqarana, sai kai tahqiqi. Amma yanzu alhamdulillah ba mu buƙatar wannan tahqiqi. Amma qauluhu da ya ce aw al-ihtijaj bihi lidhi zahabin madhhabin, ga mai mazhab, to inna shurut al-ihtijaj, ka sa musu a internet, inna shurut al-ihtijaj bil hadith as-sahih arba'a. Domin ya ce ga mai hujja, in kana so kai hujja da hadisi sahihi kana da mazhab, sharuɗan shi guda huɗu ne. Qala Sharif at-Talmisani, wannan Sharif Talmisani ya rasu shekara 771 hijiriya. Me yake cewa a cikin littafin nan, wanda littafin nan muna karanta shi, shine Miftahul Wusul ila Bina'il Furu' ala al-Usul, shafi na 298. Shi'a da Tilmisani sunan shi Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Husaini al-Tilmisani. Me ya ce a cikin wannan littafin nan? I'lam anna al-asl an-naqli, al-asl an-naqli, wato abin da aka ruwaito kuma na asali, a ruwan da aka ruwaito na asali, yushtaratu fihi an yakuna sahiha sanad, sharaɗin shi zama sanadin shi ingantacce ne. Duk abin da ake cewa qala Bukhari, qala Muslim, rawahu Abu Dawud wa qala Hasan wa qala sahih, wa rawahu Tirmidhi wa qala sahih, wayannan hadisi sahihai. Sharaɗi ɗaya ne na kafin kai aiki da hadisi. Sharaɗi ɗaya ya zama sahihu sanad, sanadin shi ingantacce, ila shari'a salawatullahi alaihi, zuwa ga wanda ya kawo shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗi na biyu shine muttadiha dalalati ala al-hukm al-matlub, muttadiha dalalati ala al-hukm al-matlub. Hadisin nan da yake ingantacce cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud, wanda kasan sahihai ne, malamai sun ce ingantacce ne, kafin ai aiki da shi sai ya zama hukuncin da ake neman a yi hujja da shi, hukuncin ya zo ƙururu a bayyane. Misali, man nasiya wa shariba wa akala wa huwa sa'im fa innama at'amahu Allah falyatim sawma fa innama at'amahu Allah. Ko wanda ya mance ya ce sha yana azumi, to cika azumin shi, Allah ne ya ciyar da shi, shayar da shi. Ko wannan hadisin sahihi, a cikin hadisin nan akwai cewa ya rama ko kai ya rama, alaihi an yaqdi, akwai shi? To in ka zo da wannan hadisin akan cewa ba ramuwa, sai a ce a'a, laysa muttadihu dalala ala hukm al-matlub, muna neman hadisin da ya ce kada a rama ne, kai kuma ba ce kada a rama ba ciki. Kun gane? Ashe ba kawai hadisi sahihi ba, kuma ya zama hukuncin da ake nema gashi nan ya fito sarih, sannan mustamir al-hukm, sannan kuma ya zama hadisin nan fa an ci gaba da aiki da shi, ba wanda aka shafe ba ne. Shi yasa Malik wani lokaci in ka samu mai hadisi musnad amma laysa ila muntahahu, mawquf ila Umar misali, hadis mawquf ila Umar amma sahihi ne, duk rijal din shi sahihi, ya fi son shi akan hadisi wanda bai kai rijalin shi ba aka yi rafan shi. Me yasa ya fi son shi? Dan ya ce na Umar ɗin nan na tabbata ba a yi nasakh din shi ba, domin bayan annabi ya magana, inda an yi nasakh din shi da ba zai yi wannan magana ba. In an zo ba mai fikihu ya zama abun nan mustamir al-hukum. Sannan kuma sharadi na huɗu ya zama rajihan ala ma yu'ariduhu. Shi wannan hadisin nan sahihi ya zama kuma yana rinjaya kullum, wani abu da ya karo da shi shine ke rinjayarwa, shi ke rinjaya. To ma yu'aridul hadith, akwai abubuwa da yake yu'aridul hadith. Na ɗaya ma babban su shine Qur'ani. Qur'ani zai iya zuwa yi mu'arada da abin da hadisi ya zo. To kun san ƙarfin Qur'ani ko? Sai a bi Qur'ani a bar me? Me yasa muka bar shi?
Ba dan sanadin ba sahihi ba ne, sahihi ne. Ba dan wai abun hukuncin baya ciki ba, akwai hukuncin a ciki. Ba dan kuma cewa wai an soke shi ba, a yana nan. A dan me? Dan ya saba ma Qur'ani. Misali mai sauƙi, Aisha ta rawaito a Bukhari cewa anna suhiran nabi sallallahu alaihi wasallam, amma annabi sihiri ko cikin Bukhari komai kuma sihirin ya fito, suhiran nabi, an mishi sihiri. To amma ga Qur'ani ce ya ce wallahu ya'simuka minan nas, sannan kuma in tattabi'una illa rajulan mashura. Ashe in an ce suhira, kaman mushrikai sun yi gaskiya kenan ko? Sannan kuma fa in kana lakum kaidun, in kuna da kaidi kuma, to ashe in sun yi ya same shi kenan, ba annabi ba ko? Kaga Qur'ani da zahirin shi da nassin shi da muhkamihi ya nuna wannan hadisin yana da matsala. To tunda yana da matsala, sai a ce laysa rajihan ala ma yu'ariduhu. So sai a ajiye shi a gefe. Bukhari, shukran, jazakallahu khairan, lakin fi shay yu'ariduhu. Kun fahimta? Wala yuflihu haitu ata. So ba kare da Bukhari ba ne, Bukhari yayi aikin shi, yayi ƙoƙari, to amma ga ma yu'ariduhu. Sannan kuma qad yu'ariduhu hadithun misluhu aw aqwa minhu, a samu hadisi wanda yafi wancan kuwa. Aw yu'ariduhu alqiyas aljali, domin shi hadith kamar yadda alqarafi yake faɗa, in ka ruwaito hadith, misalin shi ne kamar ka karyo ko ka ɗebo tumatiri daga gona ko masara daga gona ko? Da ka ɗebo ta daga gona, me kake niyya yi in ka je kicin ɗinka? Ka dafa, ka gyara ko? Ka cire ɓayo, ka gyaggyara, ka dafa ko? Sai ka mishi aiki ba? To in ka ɗauko hadith, kamar ka ɗauko masara ne daga gona ko tumatiri daga gona, makasudin ka ka ciccire abin da ake ciccirewa, ka wanke shi, ka ɗora kan tukunya, ka dafa ko? To a ƙiyas an riga an dafa, natijan ne a ƙiyas, hukuncin ne a ƙiyas. Nan kana neman hukunci, wannan hukuncin ne aka baka shi, kuma hukuncin nan an baka shi ne don an jangana shi daga wani asalin da yake sabit, ko Kur'ani ko hadisi wanda ba a shakka. Ko har yanzu ba gane ba? Akwai wani bai gane ba. A kiyas, bari ba ku misali. Cocaine. Cocaine, duk malamin da ka tambaya me hukuncin shan cocaine, me zai ce? Haram. Me yasa? Dan tana sa me? Maye. To ai sai ka ce ita giya ruwa ce, shi kuma wannan powder iblis ce, powder ce. Giya baka ce, shi kuma fari ne. Me yasa ka ce haramun ne? Cewanka cocaine haramun ne hukunci ne, hukunci ne. Kun gane? Saboda haka in ka ɗauko hadith, sai ka fitar da hukunci daga cikin hadisin, domin abu zai iya zuwa hadisi amma hukuncin shi zai ba haram ba. Misali, iyyakum aljulus fi turqat, iyyakum, ina muku kashedi mun ka zama a hanya. Sai sahabbai suka ce hadhihi majalisuna la budda minha, wurin zaman mu ne, ba mu da wurin zama sai shi. Sai annabi ce fa in abaitum, to in kun ki, fa'atun tariqa haqqahu. Da ya ce iyyakum aljulus fi turqat, iyyakum ɗin nan ka shaidunku haram ne yake nufi ko makaruhi ne yake nufi? Eh, makaruhi yake nufi ba? Ku ne kuka ce mu makaruhi, amma cikin hadisin an ce makaruhi? Yawwa, so yanzu ku fuqaha kun fitar da hukunci, kun fitar da me daga hadisi ko? To duk hadisai suna bukatan a fitar musu da hukunci. Kun gane? Amma a kiyas an riga an fitar da hukuncin.
Kawai abin da za ka yi kiyasi za ka yi, ka ɗauko shi ka haɗa. Saboda haka hanyar kiyas aljali ya fi ƙarfi akan hadisi, domin kai ka bashi hukunci zai hukuncin ba haka yake ba. Kai ka ce yayi makruhi ne, wani zai ce haram ne, wani zai ce kaza, wani zai ce kaza ko? To amma kiyas ba kiyas sai asalin ya tabbata, kamar yadda kuka tabbata giya mecece, sai mu ɗauko hukuncin giyan nan mu sama koken. Kun fahimta? Saboda haka qiyasul jali ma ya ruddu hadisu sahih, domin shi hukunci ne, wancan kuma tariq ilal hukum ne. Sannan kuma abin da yake wurin Malik, Malik ya ce amalu ahlil Madina, aikin da na samu mutanen Madina shi tawatur ne, ba a tambayin shi sanad, mutawatir bi masabatil mutawatir. Yanzu misali karatun nan da muke yi, bayan me muke yi? Bayan magariba. To sai a samu wasu can nesa su dinga musu, su ce a'a, wanda ya ce bayan magariba ne, ce wanda ya ce a'a bayan isha'i ne, kai wanda ya ce da asuba suke yi ma. To amma ku da kuke zuwa wannan karatu, akwai waninku zai zo da asuba?
Babu.
Eh? Me yasa?
Saboda ba a yi.
Kun saba cewa bayan menene? Wannan sabon haka sahabbai suka ɗaukan sallah, suke ɗaukan abubuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗauka mutawatir, ba labari ba. Shine Malik ya ce wannan aqwa min hadisi sahih. So hadisi sahihi shi zai ruwaito shi, shi ma ya ce amma laysa alaihi al'amal, ba aiki da shi. Domin me? Don hadisin nan ko amal ɗin nan rajih alal hadith. So ashe kafin aiki da hadisi ya zama rajih ala ma yu'aridu, ya rinjayi abin da ke karo da shi. To wayannan sharuɗan huɗu sai sun haɗu, sai a ɗauko shi a sa cikin hukunci, a sa maka cikin risala ko a sa maka cikin al'akhdari ko a sa maka cikin haka. Amma ka ce zaka je littattafan hadisan ne zaka ɗauko alwala, zaka ɗauko taimama, to zaka yi cabe. Kun fahimta? To yanzu za ku fahimci maganar ɗan Fodiyo, Allah ya mishi rahma, a cikin Hisn al-Afham min Juyush al-Afham, mas'ala ta 92. Dan Fodiyo yake cewa wa min tilkal awham, daga cikin wahamin da ke samun mutane, i'tiqadu ba'dihim, imanin wa'yansu su annal ahadith sahiha, da an ce hadisai sahihai tuwafiqu jami' al madahib al arba'a, sun daidai da mazhabin nan guda huɗu, domin dukkan su sun ce in hadisi sahihi ya inganta shikenan ai aiki da shi. La, ba su ce ba, ba su ce ba. Wai dan hadisi inganta ya ce a, ba su ce ba. Akwai wani dalili kuma za ku gani. Yuwafiqu jami' al madahib falidhalika yatabadar lil amal, saboda haka da ya bi kulli hadisin sahihin sami'ahu, da ya ji hadisi ingantacce sai sauri na aiki da shi. Yace wa hadha aidan batil, wannan kuskure ne, wa waham, kuma wahami ne, alal ijma'i, akan ijma'in fuqaha. Li'anna ba'daha, domin wa'ansu hadisan sahihai tuwafiq madhhab Malik faqat, wasu hadisai sun dace da mazhab na Malik kawai, domin mace Malik in hadisi ya zo yana karo da aikin Madina yana mai da shi ba. So ashe duk hadisin da ya karo da aikin Madina Malik bai karɓan shi. Wa ba'daha tuwafiq mazhab Shafi'i faqat, wasu kuma mazhabin Shafi'i faqat, domin Shafi'i ma qaulun sahabi laysa bi hujja a wurin shi da sauransu irin wayannan abubuwa. Wa ba'daha tuwafiq mazhab Abu Hanifa. Abu Hanifa in an ruwaito abu fi ma ta'ummu bihi balwa, sannan mutum ɗaya ko biyu ya zo sahihi, ba zai yadda da aiki da shi ba. Misali, man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafi azzakarin shi yana bayan yayi alwala ya sake me alwala. Sai Abu Hanifa ya ce kai, wannan hadisi ahad ne, ina son irin hadisin nan in samu sahabbai wajen 20 30 sun ruwaito shi, domin me? Kowane sahabi yana alwala, kuma kowane sahabi yana da alƙalamin ko? To yanzu a yi abu da ya shafi alwala ta ɓaci, mutum biyu ko uku za su raito fi ma ta'ummu bihi, zai ce ban ɗaukan shi. Hadisi sahihi ya ki ɗaukan shi domin mazhabin shi ta ce ba a ɗaukan irin me irin wannan. Amma kuma za ka same shi ya ɗauki wani hadisi da ifi, ajma nas ala da'fi, ya ɗauke shi kuma domin ya dace da me.
Mazhabin shi. Wa ba'daha tuwafiq mazhab Ahmad faqat, wansu kuma mazhabin Ahmad suke ɗauka. Wa ba'daha tuwafiq jami' hadhihi al-madahib al-arba'a, wansu hadisan kuma dukkan su Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, dukkan su suna aiki da hadisi dukkan su. Sai ya ce idza alimta hadha, in ka san haka, araft, zaka sani anna kulla wahidin min hadhihi al-madahib, kowane ɗaya daga cikin wayannan mazhabobi yura'i ma wafaqa mazhabuhu fiha, yana kula da abin da ya dace da mazhabin shi a cikin wayannan hadisai. Baka da iko ka zo wurin mutane ala Malik ka kawo musu hadisi ka ce ya rusa maganar su, la, domin wancan bai dace da mene ma mazhabin su. Ba za ka je wurin Abu Hanifa ka kawo mai hadisi sahihi ka ce suna saba mishi, a dan bai dace da me mazhabin su ba. Kowa da nashi me mazhab. To za mu zo mu karanta su kansu ahlul hadith wurin tantance hadisai, ku sani mazhabobin su ma har sun fi yawa akan mazhabul fuqaha. Mazhabobin su mazhabobi ne su ma wurin tantancewa, wurin ajjar wa ta'dil. Mutum ne in an soke shi kuma wani ya yaba shi, to kai ya za ka ɗauki hadisin shi, ingantacce ko mai rauni? Wasu su ce a'a, in dai an yaba shi, in dai an yaba shi ba zan ɗauki masu sukan shi ba, ina ƙaddama ta'dil. Wasu masu ce a'a, in an yi tajrih ɗin shi sai an gaya mun sababin da ya sa aka ce ba mutumin kirki ba ne, domin wannan sababin zai yi wurin mai faɗan ne sababin rashin kirki, amma wurinmu zai zama abu ne mai kirki. A jarh wa ta'dil za mu zo mu karanta al-mustasfa kuji. Abu ne nisbi, duka abun nisbi. Nisbi ma'anan shi ba wai wani abu ba ne gashi alifun ba'un ta'un. So yau abin da nake gaya muku, in malamai daga baya suka yi rigima kamar yadda suke cewa wayannan sun yi tasihi, to da suka yi tasihin me ya canja? Da suka yi tasihin me ya canja? Kamar Sheikh Albani, Allah ya mishi rahama, ya je Saudi Arabia, su Larabawa wurinsu da Allah ya ce wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna wa aba, mata kasu bayyana ƙawarsu zuwa ga me sai dai uwayensu da mazajensu da sauransu ko zinatuhun, la yubdina zinatahunna. Wurin Balarabe, mace da kake ganin ta bata da zina fiye da abin da ya fi fuskanta. Fuskan mace nan ne zina wurin Balarabe. Ku kuma mutanen Afirka, na san inda zina ku take. To Sheikh Albani muhaddith ya je inganta hadisi mawquf ala Ibn Abbas cewa azina al-yad wa kaf. To tunda an samu hadisi mawquf ala Ibn Abbas ya ce ana nufin al-kaf wal wajh, an yi istisna'in su. Wanda ya ce mace ta kulle fuskanta ta sa niqabi ya ƙirƙiro shari'a, ya wajabta abin da shari'a bata ce ba. Ya zo ya same su ne fa da me? Sai ya zo da sunna, da sunan tasihin hadisi, da sunan sunna, ya ce ku cire niqab. Saboda haka shi da ya ce a buɗe babin tasihin hadisin, shi da ya sahaha me ya ƙara mishi? Matsala ya za mishi. Ɗan gwal da mata suke sawa muhallaka, ya ce shi ma haramun ne, za akwai zakka a cikin shi. Tasihin da yake maka mishi Suyuɗi da kuka faɗa, shi ma ya tasihi, ba mai sukan Suyuɗi kamar Albani. Ya ce mutasahil ajaib sawati nan hadisi ne ga shi raunanan ne, iyakar raunin shi sai ka ji Suyuɗi ya ce sahihi. Tsakaninsu ma ba wai sun zauna lafiya ba ne. Shi ne muke cewa waɗanda suka fi kuma malamai In suna inganta hadisan da ba a inganta da ba, suna kawo rudani a cikin al'umma. Sheikh bin Baz su Hanabila ne, su kuma waj aura zina ne, kuma haram ne mace ta nuna ma wani. Shi yasa suke da hijab can, amma tsan ku ji wani abu. Saboda haka suka ce mishi a'a, wannan in mun bar shi zai kawo matsala. To dama mutumin Jordan ne, sai suka ce to da Allah koma garin ku. Dama Madina kun san ta ba ta barin. To amma yanzu yanayi ya canja Saudi Arabia. Saboda haka mutane sun rudu da mazhabin shi. Yanzu mata sun fara cire me niqabin shi, suna ikhtilat da maza. Don Allah wannan abin kirki ne? Wannan ba abin kirki ba ne. Saboda haka masu yin tasihin to me suka kara? Sai dai barna. Nan an ce muna in Bilal ya kira ku ci, amma in wancan Ibn Maktum ya ji ku tsaya, domin ba su a ce ana kiran sallah. Saka rawaito wani hadisi cewa in mu'azzin yana kiran sallah a hannunka akwai abinci akushi, to ka ci gaba da cin shi, kada ka tsaya. Wannan gyara yi ko ɓanna? Ɓanna. So da aka ce kakwai ɗin wai kuma kalli wani abu, irin manya-manyan malaman hadisai da suka ƙoshi da shi, irin su Malik, su Daraqutni, su Bukhari, Muslim, da wayanda muke ambatan su ɗin nan, suka wuce wayannan hadisan suka ki inganta su, sai yau kan shekara 1445 ka ce hadisin ingantacce ne, kuma da shi ka wanke ka soke hukuncin magabata. Hankali zai yadda? To shi suke yi. Kuma gaya muku duk wayannan suke kiran su salafiya, in kun ji suna zagi na ko dan wannan matsalar ce. Sun zo sun buɗe mutane, mu mutane ne mujtahidin, mu mutane ne nusahih wa nuda'if, mu mutane ne nusahih ala salaf ma, mu mutane ne masu ilimi. Sai na zo na ce a'a, ku ɗalibai ne. Shi yasa suke zagi na. Wato kun sa abun da za mu yi, domin sun koya daga ulama hadith al-jarh, al-jarh. Bari mu faɗi maganganun da za su lalata shi wurin mutane. Albasa ta ƙi ɗakin ruwa, mu'tazili, kun gane? Ai duk abin da suke koya ne jarh, su soki mutum. To amma kun sani duk shi ne tun akwai wani wanda aka halbe shi ma, zagina da yake don wannan matsalar ce, zagina da yake don wannan matsalar ce, domin sun same ni tun Makka, sun same ni tun Makka. Na ce kai ba hanya ba ce. Na ce ka duba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ilimi ya kawo ala sigar sigar ilm, sigarin nas, sigarikum, in ilimi ya komo wurin ƙananan mutanenku to za al'ummar nan za a halaka ta. Abin da nake nufi, ku yara kuna ku tsaya ku tsufa ku girma ku koyar da mutane, za a fi ɗaukar iliminku. Ku tsaya ku zama matured, ku koyar da mutane zai fi amfani. Amma in ka zo yaro da zafin kai, kai lalle sai ka yi sallan azahar, sallan juma'a inda zawal, inda ƙarfe 9, ka ce za ka yi wai kai ka riƙe sunna, ka inganta sunna, za ka kawo mushkila. To nake gaya ma wani shi ne ce a'a mene, na ce yana zai fara mun ce a'a ka duba abun nan bayanul ilm na Ibn Abdul Barr yana nan ciki. To shikenan, kullun na ji sai dai zagi. Wai su kuma suka zo suka same ni suna maganan sun karanta sifatu sala, wai mace za ta yi jahar. Ko in kun karanta risala wannan ce jaharin mace a sallah adnahu shine adna jaharin namiji ko yusmi nafsahu wa man yalihi.
In kuma man yaliha ajnabi ne sai ta yi shi sirran, ko ba ka ba? Suka ce la, wannan laysa alaihi dalil, mace tusalli kama yusalli rajul. Har muna can nace kun ga lokacin iyalina suna cikin ɗaki haka, nace yanzu kamar tana sallar magariba yanzu tana karatu, za kun ka ji nan? Suka ce eh, za su ji da ku za su ji. Sai nace masu to, suka ce ga wannan hadith kuma ma Malik ya ruwaito shi, Bukhari ya ruwaito shi, cewa annan nabiy sallallahu alaihi wasallam sami'a imra'atan min al-layli tusalli. Ga hadisi shahid. Kuma al-hukm al-matluba shine mace ta yi sallah ji ba? To annabi ya ji imra'atan min al-layli tusalli, ya ji mace tana sallah cikin dare, in ba ta yi a bayyane ya za ya ji ta ko? Kuma danin abun a cikin ɗaki ne, sai nace akwai Sharh Zarqani na Muwatta, ku ɗauko shi. Sai aka buɗe imra'atan min al-layli tusalli, yani sami'a dhikra imra'atin. Annabi ya ji labarin mace mai sallah cikin dare wurin Aisha. Ya shigo ɗakin Aisha ne sai ga a lungu wata mace tana bacci. An ce har igiya take ɗaurewa da in ta gaji ta yinka jingina a kai. Annabi ganta da rana tana bacci, ce me yasa kike, me wannan matar fa? Sai ta ce wannan bint Khawla bint kaza kanat min al-layli tusalli, ita sallan dare take, da rana tana bacci. Sai annabi ya ce a ikfalu min al-amal ma tutiquna, ku yi aikin da za ku iya, inna Allah la yamallu hatta tamallu. In kana jin bacci kawai ka je kwanta, shi ma baccin ibada ne, ko ba Allah ne raka ka baka da bacci ba? Bacci ibada, kana bacci kana munshari kana samun lada. Ka huta jikinka. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu watan wa aqwamu qila, shine tahajjud, ai nashi'atal layl, kai bacci ka tashi, ka tashi ka je ka yi alwala, iyalinka ka tada su, ka zo ka yi. Allah ya tabaha bil mala'ika, Allah ya ce wa mala'ika kun ga wancan ba mai ganin shi ya tashi cikin dare yana sallah, sai a rubuta su min zakirin Allah kathiran wa zakirat. Sai na nuna musu, na ce ba haka ba, mace na kiran sallah? Sai suka ce, suka yi tunani, suka ce a'a. Eh, sai na ce me yasa ba ta kiran sallah? Suka yi shiru, ba hadisi ne. Sai na ce abun nan da ya sa a zuciyarku kuke cewa a'a mace ba ta kiran sallah, da shi wannan dalilin ne ba ta jahara maganan taurin ajanib. Ai da ya gama shikenan muka rabu lafiya da su, alhamdulillahi. Su amma suna da hankali, ba su zage-zage. Allah ya shirya da mu. To sai na ce qultu wa ma qila fi sahihaini ala mi'yarihim, ba sun ce talaqatil umma as-sahihaini bil qabul ba, saboda ka komai ciki sahihi ne. To ai qad talaqat al umma hadhihi al madahib bil qabul, fa hiya idhin ma'sumatun min al khata' kulluha subul rashad. Abu Hanifa, Malikiya, Hanabila da Ahmad, wayannan arba'in nan al'umma ta yadda duka mazahib ne, kuma duk wanda ka bi al'umma ba ta shakkan insha Allah za su kai ka aljanna. Ko akwai shakka? To ashe talaqat al'umma bil qabul. To yaushe zaka zo akan hadisin lam tulaqihi al'umma bil qabul? Domin hadisin da ka inganta ba kowa yadda da ingancin ka ba, ya za ka zo ka rusa abin da kowa ya yadda kuma wannan hanya ce? Kun gane abu? Baka da iko. Akwai wani lokaci harami akwai maqamat na mazahib, akwai wurin 'yan Abu Hanifa, wurin sallar su da limamin su duka. Sai da Abdulaziz ya zo ya ce to a haɗa su, tunda kun ce kuna sallah da juna, an ce ya juzu sala wa ra'a mukhalif fil furu' ko dukan su suma kun ce kowace mazhab za a iya sallah da mukhalif fil furu'. To me yasa muke da limamai huɗu? Bari mu haɗa kuma na limami ɗaya.
Suka yadda, shi aka cire maqamat. Abinda ake nufi nan, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan. Kun ga mazhab Malik da Abu Hanifa da Shafi da Ahmad sun samu matsaya a cikin Ka'aba lokaci mai tsawo, ƙurun masu yawa, haka ake sallah, haka ake sallah. Amma babu mazhab Ja'fari, babu wani mazhab Salafi, babu wani mazhab ko Sofiya a ce sufayen nan babu shi, ko a ce ahlul hadith, la. Wayannan mazhabi huɗu ne domin umma talaqatun bil qabul, an yadda da su. To yanzu amma shine maslaha a ce okay ya zama ɗaya. Kuma da yake suke da mulki sai suka sa malaman su Hanabila, kuma babu wani abun kyama, sai ka je kai sallah wara'ahum. Sai dai abin da aka ce in yana yin abun da ya khalafa ka, sai kai in sahabi daga wannan mukhalafa kawai. Kamar mutum mai julusul istiraha, malami ne Shafi'i yana julusul istiraha, kai kuma baka yi, in yi julusul istirahan ka sai ka tashi ka jira shi sai ya taso.
Shikenan.
Ko akwai abu?
Babu.
To shikenan. To ma'rifatul hasan, yau za mu shiga babi ma'rifatul hasan min al hadith. Mun kare sahihi, an gaya muna turuq inda ake samun sahihi, an gaya muna ba a inganta sahihi domin sharuɗan shin nan sai an karya su in za a inganta shi. Kuma zamani ya zo, Ibn Salah ya faɗa. To in sun ce ba wanda ya riga Sala, to ai Sala ɗin ne ya zo malamin hadisin lokacin shi daga kai lokaci ya ƙure ba ilimin. Ba za ka so ka ce wanda ke gabanin shi ba, lokacin da ke gabanin shi akwai, lokacin shi ne ya ce yanzu ya kulle, kuma ba wanda ya karyata shi cewa a'a akwai, babu. Saboda haka ya faɗi illa, kuma illa ta dur ma'al hukum. Saboda haka sannan su nan da suke ta yi, ku bar su, ba wani abu da suka kara, ba wani abu da suka rage, su yi ta aikin nasu. Amma abin da nake son gaya muku, a wallahi aikin tantance hadisai an kare, aikin fitar da hukunce-hukuncen su an kare. Abin da ya rage ni da kai mu yi mai aiki ya kare. To amma me, bari in baku rawa Ibn Abdulbarr ya rawaito daga Amn Dahhak ibn Mazahim tabi'i, ya ce ya'ti ala nasi zaman, wani lokaci zai zo akan mutane, yu'allaqu fihi al-mushaf, za a rataye Qur'ani hatta yu'ashishu alaihi al-ankabut. Za a rataye Qur'ani har sai gizo-gizo ya mai yana. La yuntafa'u bima fihi, ba amfani da Qur'ani a samu fa'ida. Wa takunu a'malun nas, mutane aikin su bir riwayat wal ahadith. Musulmai kawai riwayat da hadith, amma sun ba Qur'ani. Bari ba ku abu guda biyu misali. Allah ya ce muna wa'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum wa akharina min dunihim. Ku yi musu tattalin ƙarfi da dawakin da ake ɗaurewa domin riba, domin yaƙi. Kuna tsoratar da maƙiyan Allah, maƙiyan Allah da kuma maƙiyanku da wa'yansu na daban ba ku san su ba, min dunihim. Duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayan ne ya ce wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa ala innal quwwata ar-ramyu ala innal quwwata ar-ramyu ala innal quwwata ar-ramyu. Quwwan nan da Allah ke faɗa cikin Qur'ani shine kayan jifa, kayan me? Sune yanzu a wani zamani me sunan su? Missiles ko? Muna yin missiles? A mu ahli sunna muna yi? Missile ɗaya sai muke yi. Wani missile ne ƙato dogon gini amma bai tashi. Eh, koko skyscrapers muke yi, bai tashi. Muna aiki da Qur'ani? Sadu wannan hayaniya ma duk shirme ne. In ba ma yin missiles, ƙarya muke ba Qur'ani muke bi ba.
Domin kun ga su can da suka yi, Iran tana da hadara, ba addinin ta ba, hadara. Domin su suna yaƙi da Romawa tun shekara 3000, inda Allah ya ce ghulibatur Rum fi adnal ard. Suwa suka rinjayi Romawan? Su ɗin. So suna da wayo, suna da dole, su sun san inda yake musu ciwo. Amma aqidar su bata da kyau. In ƙara faɗa, aqidar su ne bata da kyau. Yau ɗin nan da Isra'il ta ga abin latsawa, daman tana so, tana dunguranta a hanci, tana son Amerika ta zo a ɓata mata inda take yin nukiliya. Ta yi ta zungura, ta gade ta ƙi ansawa, sai ta ce to bari ta je Syria ta kashe mata embassy. Shine Iran suka rama, suka nuna fa mu ma muna da ƙwanji. Me suke da shi? Ba sawarikh ba? Sawarikh. To Qur'ani ya ce ayi. Mun yi? Ka mu da barin gemu da ɗan aswaki da yan jikka, sai kuma muna kiyawa mutane haza mubtadi, haza kaza, haza kaza. Shine kawai aikin mu. Wannan ɗan biɗa ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. Ba haka ba kawai fa, ba haka ba fa kawai. Ƙasashenmu, tura wannan da ke taimakon Isra'il tana kashe muna musulmai, ta girke sojojinta a ƙasashensu. Kuma Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la menene in a ba wannan ba, la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Me muwala? Ka jibince su, sojojinsu da suka fi naka ƙarfi a ƙasar ku, kuma sai ka fito mun ana ala sunna, ana ala sunna. Saboda haka magana nan da suke yi, dole mu sake lissafi. Na biyu, wannan azumin nan wani ɗan Ghana, akwai hotel inda ya fi tsada a gaban harami, an ce in kana son kwana 10 daga miliyan 38 na naira za ka ajiye kwana 10 kawai. Banda abinci. Ya ce cike da 'yan Najeriya. Cike da 'yan Najeriya. Me kuka hadda malamai, me kuka je? Akwai hadisi an ruwaito, al'umratu fi Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i ko hajja ma'i kuma rasul. Yin umra a Ramadan tana daidai da aikin haji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan menene? Hadisi ne ko riwayat ko ba hadisi bane? Hadisi ne ko? To kwaɗayin wannan hadisin, duk da talaucin da muke da shi, da yunwan da muke da shi, da kukan da muke da shi, yau ɗin nan mun shiga cikin daji nan wurin kwanan farafai neman filin gona. Allah ya ba mu fili iyakan gani mai idonka, amma ba a noma shi. Kun san me yasa? Ba kuɗi. Takin da gwamnati ke bayarwa duk a takarda ne, a muna 'yan siyasa kawai ke samu su masu sayar, bai zuwa ga mai noman. Ka shiga daji ku gani, ga gona wurin noma, ba kuɗi. To Allah ya ce falaqtahamal aqaba wa ma adraka fakku aw it'amun fi yawmin yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba. Ko Aqaba fa shine wani tudu mai lada kamar Uhud, tudu mai lada. Falaqtahama, mutum bai kutsawa irin wannan. Wa ma adraka mal Aqaba, fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin dhi masgaba. Ciyarwa lokacin da ake wahala yana da lada ko bai da shi? To har ya fi ladan zuwa umra, ya fi ladan zuwa umra.
Za su yi aiki da Kur'ani? Maimakon ka kashe miliyan 38 ka je umra, ka ɗauki wannan kuɗin ka ba masakin, wanda ya fi ladafa, za a yi aiki da shi? Sai da me za a aiki? Shi na da haka ke magana. Ba aiki da Kur'anin aiki, ana cana ne wala da riwayat riwayat. To wannan hadisin kuma Bukhari ya ce wannan hadisin min al-khususiyat na Ummu Hani ko wasu ansar, cewa hajjatan ma'i, domin Ummu Hani ta so ta je haji amma bata samu ta bi annabi ba, sai abun ya dame ta, ya ce ki je ki yi umra. Hadhihi umratun nakira laysa fi siyaqin nafi, umratun wata umra ce in kin je kin yi za ta yi daidai da haji, ba ana nufin kowa da kowa ba. Saboda haka suna so su cuce mu, sun fada cikin tarko, wasu fi lada ba. Ka tashi sulusul akhir min al-layl, Allah da kanshi ke saukowa da kanshi, hal min sa'ilin fayuta, hal min mustakbirin fayughfaru lahu, hal min da'in fayustajabu lahu. Allah da kanshi fa zai zo sama ta farko yana tambaya hal min sa'il, kai kana cin kana min shari. Wato Allah bai cuci kowa ba. In kai bawan Allah ne, ko baka je Makka ba da Madina, yustajab, domin Allah ce hal min da'in fa yustajabu lahu, idza sa'alaka ibadi anni fa inni ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li. Ko Allah kusa yake, ba sai ka je umra ba sam. Kullun cikin dare kana da umra ka wadda tafi umra, amma sai ka kashe kuɗin nan ka yi. Ba a hana zuwa umra ba, tana da kyau. Al'umratu lil umratu kafaratun lima bainahuma wal hajj al mabrur laysa ba, tana da kyau umra, amma mai muqaddam. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi umra guda uku, yayi haji guda nawa? To kai ɗayan, kai uku, wa'yansu ma zaka ga yayi umra wajen 40. Da ma makaranta ya gina ta zama mai sadaqatun jariya, ko ya gina bohol ya zama mai sadaqatun jariya, ko ya yi hanya. Ga ayyukanmu da yawa, mutane son zuwa gona lokacin damina ba iya zuwa. Ka yi hanya, matuƙa aka yi hanyar nan kana da lada, ko ka mutu kana da lada. Ka ce a'a, za ka yi aiki da riwayat. Saboda haka abin da nake ƙoƙarin nuna muku, hadisan da magabatanmu suka tantance ya ishe mu aiki, amma akwai aikin Kur'ani a gabanmu ba ma yi. Saboda haka mutanen da suka zo suna so su rarraba mu akan masail fiqhiyya far'iyya da sunan sun inganta hadisi, barna suke cin ƙasa. Ba kuma ni na faɗa ba, Almaziri, babban malamin hadisi, babba malamin hadisi ya faɗi wannan. Babban malamin hadisi, dukkan su Bukhari wannan, su Ibn Hajar da wannan, wurin su suke koma san ma dabtul alfaz, kaman ya ake kiran abu. Yace ba daban na ga ilimi ya kusan gushewa ba, da kuma ikirarin mai ikirarin yana da ilimi, da kuma sakaci da addini, da kuma son bin sha'awa yayi yawa. Saboda haka ni in zan ba da fatawa zan tsaya kan abin da Malik da abokan ashabu suka yi kawai, domin bai su ya buɗe mutane ƙofa su ma suna ba da wannan fatawa. Yana nan cikin al-mi'yar. To Allah shirya da mu. Yanzu mun tsaya akan sahihi ko za mu koma kan hasan. A taƙaice hasan ma duna sahih shine ce ruwina an Abi Sulaiman al-Khattabi rahimahullah أنه قال بعد حكايته أن الحديث عند أهله ينقسم إلى الأقسام الثلاثة التي قدمنا ذكرها. أبي سليمان الخطابي yake cewa bayan kawo maganan cewa hadisi ya kashi kashi uku kamar yadda ya ambata, to alhasan ma urifa makhrujuhu washtahara rijaluhu. Shi al-Khattabi ya ce alhasan, hadisi hasan shine ma urifa makhrujuhu, inda aka san da ya fito hadisin, an san wurin wa ya fito, wurin Alqama ne, wurin Abu Ibn Abbas ne, wurin an san makharajahu, washtahara rijaluhu, kuma wanda suka ruwaito shahararrun mutane ne. Shine hadisi al-hasan. Wa qala wa alaihi madaru akthar al-hadith, kuma yawancin hadisai suna juyawa ne akan wannan hasan. Wa huwa alladhi yaqbaluhu akthar al-ulama, kuma shine mafi yawan ulama suke karɓan shi. Wa yasta'miluhu ammatul fuqaha, kuma mafi yawan fuqaha suna amfani da wannan hadisi, ana amfani da hadisin hasan.
To waruwina an Abi Abbas at-Tirmidhi rahimahullah, kuma an ruwaito daga Tirmidhi, an Abi Isa kai, an Abi Isa at-Tirmidhi, an ruwaito daga Abu Isa at-Tirmidhi annahu yuridu bil Hasan, yana nufi wato al-Hasan, Allah ya kuna fi isnadihi man yutahamu bil kadhib. Hadisi ne muttasil, amma cikin ruwa wanda suka ruwaito shi a cikin isnadin kada ya zama akwai wani wanda ake zargin shi da ƙarya. Wala yakunu hadithan shadhan, kuma kada ya zama shazi ne. Wa yurwa min ghairi wajhin nahu zalika, kuma a samu wani isnadi daban ba wannan ta fuskan nan ba wanda aka sake ruwaito shi, shi a wurin shi shine hasan. Wa qala ba'd al-mutaakhirin, wayansu kuma na magabata ma masu hadisi, al-hadith alladhi fihi da'fun qarib, wanda ke da rauni na kusa kusa, muhtamalun, wanda ana iya daurewa a riƙe shi, huwa hadithul hasan, shine hadithul hasan, wa yasluhu lil amal bihi, kuma ya inganta aiki da shi. Qultu, shi Ibn Salah yake cewa kullu hadha mustabhamun, duk wannan da al-Khattabi yayi da kuma abinda Tirmidhi ya faɗa mustabham, abu ne wanda yake ba su yi bayani ba, har yanzu akwai duhu dunkule. La yashfi al-ghalil, mai kishi bai warkar da shi. Walaysa fi ma zakarahu Tirmidhi wa Khattabi ma yafsulu al-hasan an al-sahih, har yanzu dai ba su faɗi abin da zai raba al-hasan da sahihi ba. Wa qad am'antu an-nazar, lalle na kyautata dubawa da nazari fi zalika akan wannan, wal bahs da bincike, jami'an bayna atrafi kalamihi, ina ƙoƙarin hada tsakanin ɓangaren maganar su, mulahizan, kuma ina mai kula mawaqi'a istimali hadi, inda ake amfani da ita. Fatanaqqaha li, saboda kana iya tankade. Wattadaha, kuma ya bayyana gare ni annal hadith al-hasan qismani, cewa hadisi al-hasan iri biyu ne. Ahaduhuma al-hadith alladhi la yakhlu rijalu isnadihi min masturin lam tatahaqqaq ahliyatuhu. Wato ɗayan shi shine hadisi wanda yake mazajen da suka ruwaito a cikin isnadin shi ba za a rasa wanda yake mastur, wanda yake halin shi asirce yake, ba a san halin shi ba, mastur lam yatahaqqaq ahliyatuhu, ba a tabbatar da yana da ƙwarewan ruwaito da hadisi na adala da ƙwarewa kuma na dabt. Ghaira annahu laysa mughaffalan, amma ba mutum ne mai yawan sakaci ba, kathiral khata, mai yawan kuskure, shi ma ya ruhi ga abin da yake ruwaito shi. Wala huwa muttahamun bil kadhib, kuma ba a tuhumce shi da ƙarya ba fil hadith, a hadisi. Ay lam yazhar minhu ta'ammud al kadhib, ba ga cewa yayi ƙarya da gangan cikin hadisi, fil hadith. Wala sababun akharu mufassiq, haka nan ba a ga wani sababi ba tare da shi wani na daban wanda yake mai da shi fasiki. Wa yakunu matnul hadith, sai zama matanin hadisi ma'a zalika, da irin wannan abin da aka faɗa, qad urifa bi anna an ruwiya mithlu, kuma cewa an ruwaito irin wannan matanin aw nahwu, ko irin shi, min jihatin akhar, daga wata fuska ta daban, aw aksara, ko kuma mafi yawa, hatta i'tada, da har ya zama ya karfafu bi mutaba'ati, da bin wayannan hadisan da ruwa man taba ga masu bin hadisai, rawiyahu, wanda ke ya ruwaito shi ala mithlihi, wato an yi mai mutaba'a, an bi wasu wanda suka ruwaito hadisin nan a ta wani fuska, aw bi ma lahu min shahid, ko yana da wani abu wanda ke ba da shaida akan wannan matanin shahid a matani ne. Wa huwa wurudu hadithin akhar, wani hadisi ya zo na daban, bi nahwi, da irin shi, fa ya kharuju bi zalika an, sai da in ya kasance an yi haka sai ya fita daga ya zama Shazan, wato shazi, wa munkar, ko munkari. Wa kalamul Tirmidhi ala hadha alqismi yatanazzal, to za a iya ɗaukan maganar Tirmidhi a irin wannan hadisi da aka faɗa, wato mutum ne mastur, masturul hal. Wal qism athani an yakuna rawihi, wanda ya ruwaito shi, min al mashhurin bis sidq, mutum ne ya shahara da gaskiya, wal amana, da shirki amana, ghaira annahu lam yablugh darajatar rijal saha, sai dai darajar shi na adala da hifz bai kai mutane wanda za ce na mutanen sahihi ba, likaunihi yaqsuru anhum, domin yayi gajarta a kansu, fi hifzi wal itqan, na wurin haddace abu kuma da irin da iya gwanewa akan shi. Wa huwa ma zalika, duk da haka da ya tafi'u an hal man yu'addu, zai wato zai daga daga halin wanda za a kidaya ma yanfaridu bihi min hadithihi munkar, wanda yake in ya keɓanta da hadisin shi za a ce hadisin shi munkar ne, ya zama ba irin shi ba. Wa yutabaru fi kulli hadha, to ana kula a dukkan wannan abun, Ma salamatul hadis, da tsiran hadisin nan, min an yakuna shadan, ya kasance shazi aw munkar, salamatuhu min an yakuna ma'allalan, kuma ya zama dai bai da wata illa. To ya ce wa ala qism thani yatanazzal kalam Khattabi, magana Khattabi za a iya dora ta akan nan, saboda hadisi hasan iri biyu ne. Fa hadha alladhi dhakarna, wannan da muka karanta, jami'un lima tafarraqa fi kalami man balagana kalamuhu fi zalika. A ce akan wannan ne zakarna, shine zai tattara duk abin da ya rarrabu a cikin maganganun da ya zo muna na maganganu da suka yi game da hasan. Wannan Tirmizi zakara ahada nau'i al-hasan, shi zikiri Tirmizi shi kawai ya ambaci nau'i ɗaya ne kawai na al-hasan. Wa zakara al-Khattabi nau'un akhar, shi kuma al-Khattabi ya ɗauki ya faɗi nau'i na daban. Muqtasiran kullu wahidin minhuma, kowane ya taƙaita ala ma ra'a annahu yushkil, yana kowane ya takaita akan hadisin da yake gani zai kawo matsala, shi yasa ya faɗe shi. Mu'ridan, yana mai kaucewa, amma ra'a annahu la yushkil, akan wanda yake babu wani iskali a cikin shi, aw annahu ghafala an ba'd wa dhahala, koko ya samu gafala ne, ya mance da wani, sai kuma hankalin shi ɗauke akan shi. Wallahu a'lam, Allah fi sani. Wa hadha ta'siru zalika, to wannan ta'sil ana maka foundation kan menene hadisi al-hasan. Wa nuwaddihu bi tanbihat wa tafri'at, to kuma yanzu za mu ƙara bayyana maka filla filla bi tanbihat, da abin da za su ƙara faɗakar da kawai, tafri'at da kuma far'i da za mu mishi akan al-hasan. Shi ma zai wannan al-hasan har kusan masail kusan 10 nawa yayi, kusan guda tara, masail guda tara zai maka game da alhassan, guda takwas aka yi game da sahih. Domin in ka san sahihi, kamar yanzu ya kamata dukkan mu mun san hadisi sahihi. Yanzu zai gaya mana hadisin hasan shine hanya biyu: ko cikin rawi din akwai mastur, ba a san halin shi ba da ahaliyar shi ba a sani ba, ko cikinsu akwai wani wanda in ya kaɗaita da hadisi, hadisin shi ba za a ce munkar ba, shine ya ruwaito. To irin wayannan su ne a hadisul hasan. To wayannan tambihat ina ganin kada ilimi yayi yawa akai, koko a tsaya nan, in ya so gobe insha Allahu sai mu ci gaba. Don Allah ina son sanin bambancin mantuwa da wahami. Wantuwa da wahami. Mantuwa kowa ya san mantuwa, ka mance da abu baka san inda yake ba. Wahami kuma ka ga abun amma sai ka yi tsammanin wani abu daban, shine wahami. Ka gan shi ko ka san shi amma kuskure ne, ba shi ba ne. Mantuwa kuma ka mance da shi. Su ne bambancinsu. Wannan kuma yana tambaya, malam, na ji ka ce manyan malamai ne kawai ke cewa sahih. To su waye manyan malamai? Duk wani malamin hadith wanda ya zo kafin shekara hijira 643 babban malamin hadisi ne. Duk wani malamin hadisi da ya zo kafin Ibn Salah babban malamin hadisi ne, kuma su kaɗai ne suke iya inganta hadisai.
Masha Allah.
Taya.
Ja.
Ana ɗaukar kuɗin
Bari mu gano. Ga nan.
Buhari.
To ku yi magana.
Ba mu da mai da sauransu, ƙoƙari yadda za su karatu audio, shi sa mun amma maganar shi
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ya ce da rubuta duk abin da nake ganin ya kamata.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Okay. Eh, zai.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Eh, malam bai sani mana.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yayin da kuka tura wurin da za a yi.
حي على الصلاة.
Abin da ya
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wannan yana da kyau, yana da kyau a yi bayani.
Wani yake tambaya: هل العلة في أصول الفقه هي العلة في الحديث؟ وهل مسالك العلة في الأصول هي نفسها في الحديث أو هناك فرق؟ أفدنا رحمك الله. الصحيح السند المتضح الدلالة مستمر الحكم وراجعا على ما يعارضه. العلة في أصول الفقه تختلف من ما اصطلح عليه أهل الحديث أن الحديث معلل. الحديث المعلل وإن كان قالوا أهل اللغة يكرهون هذا التسمية أو هذا الوصف بأنه معلل، والصحيح أن يقال الحديث المعلول من العلة أو الحديث المعل. فاختلافها أن علة في الفقه هي عليها مدار الحكم، أن الحكم يدور مع علته حيث وجد وعدمه. ولكن في الحديث يقصدون بالعلة أن هناك القادح الخفي، أما في متنه أو في سند الرجال، والذي لا يظهر إلا لجهابذة من العلماء الحديث ذوات الخبرة والحنكة، هم الذين يعرفون العلل في الحديث، وقد تحدث عليه أئمة الحديث وكتبوا فيه كتب فليراجعها.
Shukran. Sallu ala nabi. Allah ya saka malam da alkhairi. Mu je malam.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Jiya mun sanar da ku cewa Malam Hamis Ya'u an naɗa shi ciyaman na Shari'a Commission na jihar Bauchi. To kuma yau an gayyace shi ya je, gobe za a rantsar da su insha Allah. So muna fata Allah madaukin sarki ya datar da su, Allah ya sanya albarka. Mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa raham Muhammadan wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah duk inda lafiya take Allah ka sanya mu a cikin ta. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu. Wanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Wannan tsanani da bala'i da muke ciki na tsadan rayuwa da kuma tsadan wutan lantarki Allah ka yaye mana ita. Allah ka ba mu yadda za mu warware da matsalolin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwar rahmanir rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al malikul quddus as-salam al mu'min al muhaymin al aziz al jabbar al mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Wallahu al khaliqul bari'ul musawwir lahu al.